Mu aiwatar da ayyukanmu wanda muke yi. Wannan ƙungiya tana da manufofi masu ɗimbin yawa, amma kasancewan ba mu taɓa zuwa nan garin ba, akwai buƙatar mu yi wa mutane bayani a taƙaice akan me waye ce ƙungiyar da kuma menene manufofinta, domin wata rana idan muka sake dawowa, abin da za mu ɗora a kai shine karatu kawai. Ƙungiya, kamar yadda muka ce, Qafilatul Muhabba, tana da manufofi da yawa. Daga cikin manufofinta shine, babban hadafinta shine neman haɗa kan al'umma musulmi, al'umma musulmi kansu ya haɗu su koma tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sannan na biyu kuma, akwai buƙatar wayarwa al'umma kai su fahimci addininsu, kuma su fahimci don me Allah ya halicce su. Ba wai Allah ya halicce su su ci tuwo, su sha ruwa, su nemi kuɗi, su kama rayuwa ba ne kaɗai. Sannan akwai wayar ma al'umma kai wajen sanin muhimmancin ɗan adam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya nuna mana muhimmancin ɗan adam, kuma ya zo mana da Alƙur'ani tare da cikakken bayani akan cewa ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana: "Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Wannan aya tana nuna mana cewa ɗan adam ba ƙaramin mutum ba ne, ɗan adam ba abun wasa ba ne. Saɓanin yau yanda muka tsinci kanmu a halin ganin ran ɗan adam ba a bakin komai yake ba, mutum ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi ba a bakin komai yake ba. To, daga cikin manufofin wannan ƙungiya akwai wayarwa al'umma kai akan wannan. Sannan na huɗu, wannan ƙungiya ayyukan da take yi, tana ƙoƙarin wayarwa dukkanin wani mutum, da wanda Allah ya ba wa hannu da shuni, da wanda ba ya da shi, da mai mulki da wanda bai da mulki, kowa nata ne. Tana ƙoƙarin wayar masa kai wajen ya gane, wajen ganin ya fahimci cewa aikin alkhairi, Allah ya ba shi daman da zai yi aikin alkhairi, ko da shi talaka ne, komin talaucinsa. Allah bai ware ba da ya ce: "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." A wani guri Allah yana cewa: "Fastabiqul khairat", ku yi rige-rigen zuwa aikata alkhairi. Kowa Allah ya ba shi abun da zai aikata alkhairi, duk talaucinsa, duk lalurar da yake ciki, kowa yana da daman da zai aikata alkhairi daidai kadarin, domin Allah da ya yi rabiya, ya yi rabiya na adalci. Kowa an ba shi abun da zai taimaki addininsa da shi, zai taimaki kansa da shi, zai taimaki kowa da shi, sai dai in ya raina. Kamar yadda kullum nake yawan karanta wa al'umma ima maganan Ash-Sha'rawi da yake yi a ƙarƙashin ayan "Wa mimma razaqnahum yunfiqun", yake cewa da yawa in muna magana akan arziki, mutane suna tsammanin kuɗi kuɗi shine arziki. Yace a'a, lafiya arziki ne. Ya rinka lissafa abubuwa har ya kai ga cewa tawadu'u ma arziki ne. To, kowa yana da abun da zai taimaki al'umma da shi, hatta shawara. Hadisin manzon Allah ya ce kalimatu tayyiba, kalma mai daɗi wa a ɗan uwanka musulmi, shi ma arziki ne, za in kai ta sadaka ne a wajenka. To, wannan shine ayyukan da wannan ƙungiya take. Kuma alhamdulillah, ita ayyukan da take yi ba faɗa a baki take yi ba, aiwatarwa take yi. Yanzu idan ka shiga Gombe, zai wahala ka samu mutum in dai yana harkar addini, in dai mutum ne mai harkar addini, ka faɗa masa sunan Qafilatul Muhabba wanda bai santa ba. Marayu kaɗai wanda muna faɗa ne domin mu kaɗaitar da al'umma a babin attarghi, ba wai a babin riya ba. Yawwa, ba wai a babin riya ba. Za ka ga ko a zamanin manzon Allah sallama, idan za a je wajen yaƙi, manzon Allah zai miƙe cikin sahabbai ya kwaɗaitar da su ayyukan alkhairi, ya faɗa musu alkhairin. Wanda duk zai ba da taimako, manzon Allah zai ce ya faɗa a cikin al'umma kowa ya ji. Za ga irin Sayyidina Usmanu su miƙe su ce na ba da raƙumi 100 da laftun kayansu da abun da za su ci su je su dawo. Wannan ya ce na ba da kaza, kuma a nan a cikin jama'a. Saboda haka faɗin ayyukan alkhairi da mutum zai yi Ba wai riya ba ne, yana a babin at-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun ne, ko yana a babin a kwaɗaitar da at-targhib, kwaɗaitar da wanda yake gefe domin ya zo ya shiga layi. Muna da marayu sun doshi 100, wanda wannan ƙungiya ita ce take biya musu kuɗin karatu, ita take biya musu kuɗin karatu, uniform nasu, duk mashigansu da mafitansu na tarbiyyansu da karatunsu, wannan ƙungiya ita take biya musu. In ka je asibiti, babu asibitin da zaka je ka faɗa musu Qafilatul Muhabba a Gombe ba san da shi ba, saboda irin azumi, irin watan Maulidi da makamantansu, kafila tana zuwa ta rinka tallafawa waɗanda ba su da shi, kuma ba ma ɗan kaɗan ba tallafin. In za ka je gidan prison na Hong ka tambaye su su waye Qafilatul Muhabba da yake babu a Gombe, za su gaya maka waye Qafilatul Muhabba, saboda yanda take zuwa ta tallafawa waɗanda suke gidan prison. Wasu ɗan abin da ya kai su ɗan takaitaccen abu ne, kuma sun yi zaman da sun horu, in an ciro su sun hau hanya. Kafila har yunkurin ciro ire-iren wa'annan tana yi. Wannan ta Gombe ma kenan, barintana wadda take manya-manyan birane. To alhamdulillah, wannan kaɗan kenan daga cikin manufofin wannan ƙungiya. Sannan tana yawo a cikin faɗin gari da kewayen ƙananan garuruka da suke kewayen Gombe. Tana da'awa, tana ɗaukan maudu'i guda ɗaya wanda za ta faɗakar da mutane, ko a ɗauki abin da ya shafi haƙƙin zamantakewa na aure, ko a ɗauki abin da ya shafi haƙƙin maƙwabtaka, ko a ɗauki abin da ya shafi wato haƙƙin zama da 'yan uwa, wato waɗanda ba musulmi ba, ko a ɗauki abin da ya shafi haƙƙin, kamar yanzu maudu'in da muke ciki a wannan taƙin. Mafi yawa in ka duba kafila duk inda take Najeriya, za ka samu suna magana ne akan taimakekeniya a tsakanin al'umma, saboda yau al'ummanmu ta yi raunin da tana buƙatan mu taimaki kanmu, kuma babu wanda zai taimake mu sai mu ne za mu taimaki kanmu. Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya aiko mana manzon Allah, manzon Allah ya koyar mana mu tashi mu tsaya da kanmu, mu taimaki kanmu, ba wai mu tashi mu yaƙi kanmu, mu rusa kanmu ba. Shi yasa Allah ya ce: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Mu kama igiyan Allah gam, mu dukkanmu mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ta wannan ne za mu samu daman taimakon junanmu. Damuwa na damuwanka ne, damuwanka damuwa na ne, lalura ta lalurar ka ce, farin ciki na farin cikin ka ne, ci gaban ka ci gabana ne. Yayin da a yanzu kowa yana neman toshewa ɗan uwansa musulmi ci gaba, ko ɗan uwa musulmi da shi za a haɗa baki a cutar da al'umma, wanda addininsa ba shi ya koyar ba. To wannan duka muna magana a kai. Koko kana tare da makwabcinka, kamar da kullum muke magana, muciyan kuma ɗaya, amma zai yanke jiki ya faɗi ya mutu, kana kallon ɗansa, kana kallo, kana da dama fa ka ɗauko yaron nan ko yaran nan ka haɗa su cikin yaranka, ka biya musu kuɗin makaranta, amma kana kallo zai lalace har ya koma shaye-shaye. Sai dai wai in ka gani ko kunya babu ka ce, "Kai, Allah sarki, wannan faɗan wane ne fa, da yana raye ai da bai isa yi haka ba." Ta yi matsalan ire-iren ka ne suka jaye irin haka, dan da kowa yana dafawa da haka ba za ta faru ba. Saboda haka mu gane cewa shiryar mutum ɗaya ta dalilinmu, ka ɗauki ɗan mutum ka sa shi, ka dafa masa ya samu tarbiyya a matsayinsa na maraya, ya fi maka duniya da lahira, ya fi maka duniya, afwan, ya fi maka duniya, ya fi maka duniya da abun da ke cikin duniya. Manzon Allah lokacin da ya aika Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, ya gaya masa, ya ce masa: "Ya Ali, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min ad-dunya wa ma fiha." A wani riwaya, khairun laka min humurin na'ami. Yace: "Ya Ali, da Ubangiji ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyanka, mutum ɗaya Allah ya shiryar da shi, kai dalilin da ya shirya ya zama mutumin kirki wanda zai amfani kansa, ya fi maka duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya." A wani riwaya, ya fi maka da kai sadaka da garken jajayen raƙuma.
Kuma an san a zamanin manzon Allah matsayin jan raƙumi ɗaya yanda yake. Kamar yanzu ne ka ba, kullum ina yawan ba da misali, kamar yanzu ne ka samu wata danƙareriyar motar da babu mai hawanta sai manya-manyan 'yan siyasa, sai a ce ya fi maka da kai sadaka da su guda 100. To saboda haka wannan ƙungiya kenan. Sannan in mun kula kuma, Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya farlanta mana abubuwa na farilla. Da ya farlanta mana abubuwa na farilla kaman sallah, kaman azumi, kaman hajji, kaman zakka. Ko bayan wayannan na farilla, Ubangiji kuma ya sake kiyaye mana dokoki, ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, la taqrabu zina, la taqrabu malal yatima, wa la taqtulu nafsa allati harama Allah. Ya rinka lissafo kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Daga ƙarshe Allah sai ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. A wani guri ya ce fala taqrabuha. Wannan iyakokin Allah ne, kar ku ƙetare ta, kada ku kusance ta. Ko to amma da Allah ya yi mana hakan, ba fa wai iyaka ba, ba wai iyaka ba, sai Ubangiji ya sake kiran mu ya ce to ku zo ku yi aikin alkhairi. Ya ce waf'alul khaira, ku dai yi aikin alkhairi, la'allakum tuflihun. Tabbas, la'allakum, tabbas. Ainihin la'alla a ƙa'ida na Larabci, kamar yadda Imamul Jalalain ya kawo, ya ce la'alla in ba a maganan Allah ba ne, tana zuwa ne littaraji wataƙila tana iya yuyuwa. Amma idan ka ji Allah ya ce la'allakum, to littahqiq ne, saboda duk lokacin da ka ce watakila, ai abun baka da tabbacin zai samu ne, akwai tawayar iliminka akai. Shi kuma Allah kaga ba haka ba ne, babu wani abun da bai sani ba ko. To shi yasa ake fassara la'alla na Qur'ani littahqiq, tabbas za ku samu babban rabo. A wani guri a Suratul Baqara Allah ya sake maimaita mana, ya ce waf'alul khaira, ku zo ba ku aikata alkhairi, ku wai fastabiqul khairat, afwan, fastabiqul khairat, ku yi rige rige ku aikata aikin alkhairi. To aiko babu aikin alkhairi fiye da ka tsaya ka tsare wa dan uwanka musulmi abunda zai cutar da ransa, abunda zai cutar da dukiyarsa, abunda zai taimake shi a addinin shi, abunda zai taimake shi a tarbiyyan shi, abunda zai taimake shi a kulawa da 'ya'yansa. Ka duba ka gani, in ka duba za ka ga mabarata yadda suka yi yawa a cikin al'umma. Ka taɓa jin, ka taɓa ganin mabaraci wanda yake bara wanda ba musulmi ba? Menene ya jawo mana wannan abu? Akwai ƙaramcin mai haɗa kanmu wajen taimakon al'ummarmu. Wannan shine magana ta gaskiya. Akwai ƙaramcin haɗa kanmu wajen taimakon al'ummarmu. Ya kamata a ce kanmu ya waye. Ubangiji Subhanahu wataala yana faɗa, ya ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakin albirru man amana billahi wal malaikati wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata adh-dhaka wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika humul ladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wannan aya, Imam al-Qurtubi da ya kawo ta ya ce ta tattara abubuwa wajen 11 na hukunce-hukunce. Sannan kuma a duk da laisal birru, sauran ƙurra'u ne suka karanta ta laisal birru, amma kaman Hafsu da Hamzatu Zayyat sun karanta ta akan laisal birra, saboda la'akari da laisa tana daga cikin yan uwan kana wa akhwatuha. Ubangiji ana yana magana yana cewa laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi. Ba sai na kawo sababin nuzul na ayan ba saboda lokaci. Ba abun nagar ainihin kalman albirru, kamar yadda Qurtubi ya faɗa a tafsirin shi, kalma ce wadda ta tattara dukkanin alkhairi. Kamar a wani guri Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba, ma'ana aljanna a wajen ake magana, sai kun kyautar wa al'umma, kun sadakar, kun ciyar da me abun da kuke so. Suwa za a ciyarwa? Shine wa atal mala ala hubbihi, mutum ya ba da dukiyansa a bisa ga yana son dukiyar, ba wai abun da bai da amfani a wajen shi ba. Suwa zai ba wa? Zawil qurba, makusantan shi, sai gida ya ƙoshi. To amma yanzu zaka ga mutum ya tara kuɗaɗe, Ya tara abu hannu da shunu, amma in ka kalli yan uwansa sai ka ciza yatsa. Shi kuma Allah ya ce zawil qurba. Shi yasa lokacin da Ubangiji ya saukar da man zalladhi yuqridullaha qardan hasanan, waye zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kasiran, Allah ya ninka mishi ninki mai yawa. Sai wani daga cikin sahabbai, Abu Talha ne ina zato, sai ya ce, ya Rasulallah, shin yanzu za mu ba wa Ubangiji rance? Ya ce, eh, za ku bashi. Yanda kuma za ku yi ku bashi shine ku bayar a bisa ga tafarkinsa. Sai ce, ya Rasulallah, ga gona ta. Akwai wata gonar shi wadda ya fi so, ya ce gonar nan ita ce na fi so, saboda haka na ba wa Allah ita. Manzon Allah ya ce, to je ka raba wa makusantanka. Makusantankan nan in ka bawa shine ka bawa Allah, shine ka bawa Allah. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman su suke. To ya zama dole mu yi koyi da su, kanmu ya haɗu. Kana ganin sahabbai a halin da suka tsinci kansu, idan da kansu ba a haɗe ba, za su iya kafa daular musulunci? Za su iya cin gari? Sahabban manzon Allah sai da suka yi ƙarfin da wasu malamai suna cewa da manzon Allah zai ce musu ku hau sama, sai sun gwada, sai dai abun zai gagara ko ba zai gagara ba. To saboda haka wannan kaɗan daga cikin aikin wannan ƙungiya mai albarka ta Qafilatul Muhabba, wanda a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya aikata, ya assasa ta kenan. To kasancewar wannan shine ziyarar mu ta farko, kamar yadda muka kira mai girma Jauro muka gaya mishi, shine muka ce bari mu yi muku ta'arifin ƙungiya. Amma ainihin karatun da muke yi a kai, muna karatu ne akan a wannan hali da ake ciki, taimakekeniya a tsakanin al'umma, taimakekeniya a tsakanin al'umma. Ya kamata a ce al'ummar mu ta iso matakin da kanta ya waye, ta gane cewa ta taimaki ɗan uwa musulmi ya fi mata. Ka taimaki ɗan uwanka musulmi ya fi maka komai. Amma yanzu wani idan azumi ya taso, to shi lokacin ne zai nunnunka komai, ya ƙara mai wuta. Azumi fa. Wani idan aka rasa abu a gari, ai ya ishe ku misali tun daga lokacin matsalan cash, ko ya ishe ku misali daga da lokacin wato a hijira. Ka gani mai fa, mai na lita ɗaya, mai lita 1 a wannan lokacin nawa ake sai da shi? Amma sai da wasu suka dawo sayarwa, su sun samu daman yin kuɗi naira dubu dubu, saboda mutane suna cikin lalura, suna da buƙata. Kai ka samu abinda a matsayinka na musulmi ya kamata, in har baka iya ba da shi fi sabilillahi ba, to ya kamata ka ba da shi. Kullum ina yawan karanta wani hadisi, wallahi manzon Allah har ya bar duniya bai koshi ba, bai koshi ba. Ya ci tuwo ya koshi dam, yadda muke yi mu ci tuwo mu koshi, mu yi gyatsa, mu sha ruwa mu yi gyatsa. Wallahi azim manzon Allah har ya bar duniya bai koshi ba. Shi ko dama manzon Allah rayuwarsa dukkaninta da ya zo, ya zo mana a cikin nau'i na rayuwarmu ne dan mu kalle shi mu yi koyi. Shi yasa Allah yake ce mana, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shi yasa wani daga cikin sahabbai da yayi tafiya, yayi balaguro, da ya je wani gwaje, aka kawo masa abinci, soyayyen nama da kayan alatu iri-iri, saboda ana gani sahabin manzon Allah ne ya zo. Da ya buɗe abincin, da ya kalla kawai shi kenan sai ya ji hawaye ya zo masa. Da zai ci, ya ce kuma wallahi ina jin yunwa. Ya ce amma da na tuna, na ce kai, wai manzon Allah wanda shine rahmatul lil alamina, wanda duk wani abu da kake ji da shi, in ka samu matsala da manzon Allah, ka samu matsala da Allah. A ce wai manzon Allah, duk girman da Allah ya yi masa da ƙasaitar da Allah ya yi masa, manzon Allah har ya bar duniya shi da iyalansa ƙoshi ba su taɓa yi ba. Duk abin da aka kawo musu na jama'a ne. Ni da daga wannan, wai ni ne zan zo in sa wannan kayan daɗin a gaba in ta ci? Ya ce wallahi ba zan ci ba. Abincin da bai ci ba sai dai kwana da yunwa. To don Allah da annabi, ni da kai in za mu yi itikadin mu Ahlus sunna ne, masu bin sunna, amma za mu ci mu koshi har mu tara teɓa, anya kuwa Babu challenging a kanmu? Makwabcinmu yana nan kamar iska ya ɗauke shi. To ya kamata mu gyara wannan, ya zama cewa kanmu ya waye, mu fahimci cewa al'ummar musulmi abu ɗaya ne. Musulunci shi da ya zo, kamar yadda Maulana Sheikhul Islam yake faɗa, a Sheikh Sharif ya ce musulunci ya kiyaye mutuncin kowa, ma'ana ya zo ya kiyaye wa kowa mutuncin shi ne. Musulunci ya kiyaye mutuncin kowa, ya kiyaye martaban kowa, ya kiyaye environment na kowa, kowa ya zauna lafiya, a zauna zaman amana, zaman lumana. Wannan shi ne koyarwa na musulunci. Saboda haka kada in cika mu da surutu, akwai malamai a gaba, akwai Malam Kabiru, akwai Sayyidi Muhammad Sharif ɗan Maulana Sheikh Abubakar Basullube, da su malam wanda sauran malamai dai da yawa. Ko akwai wanda zai yi ta'aliki, kuma al'imam shi ma ba mu sani ba ko akwai ta'aliki da zai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abdulhadi. Malam Abdulhamid kai. Na'am, to al-imam, bismillah. To, kaga lokaci ya ja. Karfe nawa ne ake sallah? Eh? Oh, 7 ne da mintuna? To akwai sauran lokaci ai. Malam Abdulhamid, kaɗan. Eh, kaɗan taɓa mutane tunda an zo da yawa. Kuma a ƙarshe ga akwai kalaman da za mu miƙa zo mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم مرة ثانية. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci muka kawo ziyara a wannan masallaci mai albarka, muka tadda bayin Allah masu albarka. Allah ya ƙara mana lafiya da kuma zaman lafiya. Alhamdulillahi, mun saurari gwalagwalan jawabai daga shi ɗan maulanmu Sulaiman. Ya mana jawabai gaskiya ba ƙananan jawabai ba. Da za mu ɗau ƙwaya ɗaya daga ciki mu sa shi a cikin ayyukanmu mu aiwatar da shi, to a lallai alhamdulillah da za mu ga ci gaba a cikin rayuwarmu. Kamar yadda ya faɗa, shi wannan ƙungiyan, ko kuma mu ce wannan wanda shi Professor Ibrahim Makari ya sabanta shi, ba za mu ce dama babu ita ba, tana nan, amma su shugabanninmu, ma'ana shehinanmu da sauransu, suna gabatar da ita ne a sirrance. A sirrance su suke gabatarwa. To amma shi Professor Ibrahim Makari da yake yana so ya yalwata wannan alkhairi ga jama'a ga baki ɗaya, kowa ya samu wani abu daga cikin wannan, sai ya bayyana ta, ya sake sabanta ta, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya kafa mata waɗansu shugabanni don ta kasance kaman ƙungiya wanda za ta tsaya da ƙafanta na taimakon al'umma ga baki ɗaya. Shi yasa sai ya fara daga can Abuja, daga nan har ta yaɗu sassan Najeriya ga baki ɗaya. Yanzu zai wuya, kaman yadda shi Malam Suleiman yake faɗa, ba zai yi wuya ka je wani local government ko kuma a'a wani state wanda baka samu wannan ƙungiya wanda take wayar da al'umma kai na wajen taimakekeniya ba. Ya faɗi waɗansu ɓangare na tattaimaka wanda wannan ƙungiya take yi. Sannan A ciki akwai taimakekeniya na tsakankanin jama'a, ma'ana ko baka cikin wannan ƙungiyan, tana wayar ma kai. Misali, in ka ga wani yana buƙatan taimako, a taimaka masa. Misali, hanyoyi, wani ba mamaki za ka ga kaman a birane, ko kuma mu ce kamar a wajen local government da sauransu, za ka ga wani gada ya tsinke, mutane suna shan wahalan wucewa a wajen. In kuka haɗa kai ku biyar, 10, kuka je kuka gyara wannan filin, ko kuma wannan gadan, ko kuma wannan hanyar wanda ruwa ya yi mai ya tone, to wannan yana daga cikin aikin wannan ƙungiyan. Tana wayarwa al'umma kai cewa ba wai sai ka shigo wannan ƙungiyan ne za ka yi taimako ba. To ashe kaga ya assasa, ko kuma in ce ya farfaɗo da wata abun da dama manyanmu suke yi ko kuma shehunanmu suke yi, ya bayyana ta domin kowa ya amfana da wannan ayyuka na alkhairi ɗin. Kamar yadda shi Malam Suleiman ya karanta mana ayan Alkur'ani, "Fastabiqul khairat", ku yi tsere, ku yi rige-rige zuwa me? Aikata ayyuka na alkhairi. Shi yasa sai ya kwaɗaitar mana akan kowa ya yi ƙoƙari ya aikata wannan alkhairin. Sannan na biyu, akwai marayu. Marayun nan wasu suna da waɗanda suke tallafa musu. Akwai wanda shi ba maraya ba ne, amma kuma ya fi maraya wajen cancantan taimake shi. To irin waɗannan duka yana ƙoƙari ne a dawo al'umma guda ɗaya, musulmi tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kamar yadda ya ce, dama ƙungiyar tana zuwa tana ziyartar masallatai da yawa wajen faɗakar da al'umma akan maudu'ai daban-daban. To wannan satin, akramakallahu, ya ce akan taimakekeniya ne wannan, ko kuma in ce wannan watan, to don tana ɗaukan wata 1 zuwa 2 akan topic ɗaya, domin me? Ta zagaya ta faɗakar da al'umma. Taimakekeniya, kamar yadda ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki ne yake cewa, "Ta'awanu alal birri wat taqwa, wala tata'awanu alal ismi wal udwan," ko in ba na abu nan ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku yi taimakekeniya a tsakaninku da me? Alal birri, akan biyayya, ma'ana akan ayyuka na alkhairi. In ka ga wani abu ya shafi ɗan uwanka, taimake shi in dai akan alkhairi ne. In dai sharri ne kuma, taimake shi kar ya faɗa wannan sharri. Muka duba a cikin al'ummanmu, amma sai ka gani yana me? Yana aikata irin wannan. Ya kamata za a bar wannan abun, don sabida me? Yana tafiya a wannan, abokinsa shi ma zai jawo wannan ya sa shi a wannan hanyan. Kafin a ankara sai a ga a anguwa ko kuma a gari an samu gurɓatattun mutane da yawa. Amma in aka yi ƙoƙari tun daga farko aka daƙile wannan abun, sai ka gani wannan abun an daƙile shi, sai dai ya kasance wani abu ne daban kuma wanda za a ƙara daƙilewa nan gaba akan ayyuka na alkhairin. Alhamdulillahi, ba zan cika mu da surutai ba, watakila akwai malamai da yawa wanda za kuskure ko ƙarancin ilimi. Allah gafarta mini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abdulhamid, mai a ɗaya bayan ɗaya da na yi, amma ni kaina akwai abubuwan da sai a wajen ka. Bismillah.
Assalamu alaikum. Dai ban da wani abin faɗi sosai, sai dai godiya. Godiya shine babba. Domin har ga Allah, idan har muna samun irin wannan, ci gaba ne sosai a wurin. Kusan in ce mu dai a nan mu kalilan ne. To idan da a ce a kowanne lokaci, ko kuma in ce a kowane shekara, muna samun mutane suna shigo mai kama da haka, To za mu ƙaru, zai fi ƙarfinmu ma zai ƙaru fiye da yadda yake a da. Domin ba abin da yake ƙarfafa mutum sai ya kasance idan ya samu goyon baya, nan ne shi ma yake samun ƙarin ƙarfi. Idan babu goyon bayan nan, kaga ba za a samu ƙarfi ba. Yawwa. A nan musuluncinmu ya yi karanci sosai. Dalili kuwa shine ba ma da yawa a nan. A rashin yawan mu kuma muna da matasa yanzu, kusan zan ce kamar bana kam, har ga Allah ni ina farin ciki fiye da yadda ke tsammani, domin abin da matasanmu suke yi bana, a shekarun baya da a ce muna samun sa, da mun haɓaka a nan da yawa. To amma mu dai muna roƙon Allah ya ba ku wannan tunani, ya ƙara ba ku tunani fiye da haka, ya kasance muna samun wannan ziyara a kowanne lokaci, mu ma ya taimaka mana mu samu, mu ma wataran mu ne za mu yi wannan ziyaran kamar yadda muka samu a nan. Shi ne nawa, Allah ya shige mana gaba.
So, mai girma Jauro, mun ji maganganunka, kuma Allah saka da alkhairi, kuma insha Allah Kafilatul Muhabba ta yi farin ciki sosai bisa ga yadda kuka karɓe mu hannu biyu, kuma in Allah ya yarda duk lokacin da daurin mu ya zagayo za mu zo wajen nan, kuma za mu yi karatu a kai, kuma za mu ja hankalin matasa, kuma duk wani abu wanda zai zama taimako ne a addinin Musulunci wanda yake da alaƙa da kafila, insha Allah ba za mu manta da garin nan ba, insha Allah. Za mu miƙa abun magana a wajen imam, in akwai kalaman da za a yi, a yi mana, kuma sai a rufe mana da addu'a.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. A matsayin limami wannan masallaci, babban abin da zan faɗa gaskiya godiya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kasiran. Malamai, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara bunƙasa wannan tafiyan, Allah ƙara imani. Sun yi mana kira wanda mun daɗe ba mu ji iri wannan kiran ba a wannan waje. Saboda haka maganan da ya kamata dama nake buri in faɗa, sai Jauro kuma ya zo ya faɗa. Damar da faɗa, kar a manta da mu da iri wannan tafiyan, a dinga ziyartar mu, ana faɗakar da mu, har mu ma Allah sa mu samu waɗanda za su ba da himma da kansu da kuma dukiyarsu, ko kuma ce gaba ɗaya kamar yadda malam ya yi mana kira, mu zama masu himma, masu taimaka yadda Allah ya faɗa. Kowane mutum, kamar yadda shi Malam Suleiman ke da suna ko? To, Malam Suleiman ya faɗa cewa kowa yana da dama yadda zai taimaka ma addini, yadda zai taimaka ma ɗan uwansa. Ya faɗi kalmomi da masu himmanci cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, abin da za mu ce a nan dai shine Allah saka da alkhairi, mun yi murna, mun yi murna, mun yi murna. Allah saka muku da alkhairi. Jazakumullahu khairan. To, addu'a.
Assalamu alaikum. Muna wa Allah godiya da kuka tuna da kuka kawo mana ziyara a nan Mucala, musamman wannan ziyaran daman da mun san da wannan ziyaran za ku zo, da mun gayyaci al'umma, da za ku samu jama'a fiye da wannan. Domin musamman mu matasa, ina ga mun fi farin ciki da wannan ziyaran naku, domin kusan wannan ziyaran mu ne zai mana amfani. Domin ina tuna da bara akwai lokacin da kuka zo Kofan Mukaddas, ina ga kun zo ba da report, akwai inda za ku shiga, sai dai ni ba za ku san da ni ba, amma ni ina nan kuka zo. Lokacin da kuke masa bayanin komai ina zanne. To don haka har ina tunani na ce, to ni ka ire-iren wa'annan kam, su kan a kullum ba za su nufi yamma da gari ba ne, sai kudu da gari ko gabar da gari ko arewa da gari. To ina ga mun fi neman ire-iren wannan ma a Mucala. To don haka muna godiya, mun gode wa Allah da ya sa kuka tuna da mu. Mu Jauro yana maganan shekara, mu ba mu ki a sati ko a wata ma a samu a zo ba, domin shekara ma ta yi yawa. Don haka muna muku godiya, Allah ya saka da alheri, Ubangijin Allah ya mai da ku gida lafiya. Na yi magana a madadin matasa, insha Allahu za a ba da haɗin kai ko ta wani hanya abin da zai kawo mana ci gaban addinin Allah yadda a wannan gari da kewayenta gaba ɗaya. Insha Allahu za mu ba da haɗin kai sosai da yardan Allah. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban matasa wanda ya magana da, kar in ce shugaban matasa, wanda ya magana da harshe yau, wato ciyaman na matasa, Allah saka da alkhairi. To akwai wani daga cikin tsarukanmu na kafila, a duk lokacin da muka zo gwaje, muna ƙara samun kamar ko mutum biyu ko uku wanda za mu karɓi namban wayansu domin ire-iren wannan in ya taso. Kamar misali yadda muka kira mai girma Jauro, abun da ɗan nauyi, muna ta yawan mu yara muna kiran babba. To amma idan ya zama muna da wa'yansu wa'yanda muke da connecting da su a gari, to duk abun da za mu yi za mu sanar musu, su za su sanar wa shugaban gari. In suka sanar mishi kuma za su sanar, za su gayyaci sauran al'umma. Saboda haka insha Allah za mu karɓi lambanka, Bakar zai karɓi lambanka, zai yi saving nashi insha Allah. Kuma duk abun da za mu yi, ga kuma liman ma, duka za a ji insha Allah. Ranka ya daɗe Jauro, muna da layinsa insha Allah, kuma mun yi farin ciki sosai. Allah saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya cika muradi. Imam, sai a rufe mana da addu'a.
Addu'a yanzu muna buƙata a wurin ku. Muna buƙata a wurin ku, malam.
So mu karanta, na'am. To shikenan. Malam Abdulhamid ya ce a yi witiri, Imam ya fara, wani zai yi sai in ƙarisa insha Allah.
Sallu ala nabi. Ala Muhammadu wa man ala kolejo. Bismillah. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil al-Fatiha. Masha Allah, alhamdulillah. Shafa'i da witri duka a wurin ku.
Malam Kabiru, bismillah.
Sallu ala nabiyil karim. Alam nashrah laka, Allah ka biya mana dukkanin bukatun na alkhairi, Allah ka faranta mana, Allah ka shiga lamuran mu, Allah ka iya mana bijahi sayyidil wujudi. اللهم نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا واسعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم أجرنا من النار، من عذاب القبر ومن عمل يقربنا من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي الكريم. فاتحة da salatul fatiha. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس دونك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، فكن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ka yi sai mu yi sai zama biyar.
Malam Bakar.
Ka yi sai mu yi.
Allah Ubangiji ya ji ƙan iyayenmu wanda suka riga mu rasuwa, Allah Ubangiji ya musu gafara. Allah Ubangiji, sauran yayunmu da ƙannenmu da mu gabaki ɗaya, Allah ka ja kwananmu a cikin yi wa Allah biyayya. Allah Ubangiji ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, duk wanda gidansa ya fi ƙarfinsa, Allah ka hore masa ya fi ƙarfin gidansa. Ya Allah, duk wanda ɗawainiya ta yi masa yawa, Allah ka ƙara bunƙasa arzikinsa ta zama ta yi sauƙi a wajen shi, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, duk wanda kwanan shi suka tashi ƙarewa a cikin mu, Allah ka sa ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك يا الله يا دافع يا كافي أن تكفي عنا شر جميع المكائد الإنس والجن ونجنا من جميع البلايا. يا الله يا دافع يا كافي، بحق أسمائك وصفاتك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah Ubangiji, ka gyara mana tarbiyyan ƴaƴanmu. Allah ka gyara mana tarbiyyan ƴaƴanmu da ƙannenmu. Allah ka gyara mana tarbiyyan ƴaƴanmu da ƙannenmu, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. اللهم إنا نسألك يا الله يا دافع يا كافي بحق أسمائك وصفاتك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وبسر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبسر قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وبسر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وبسر اللهم صل على سيدنا محمد وآله صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.